Gwamnatoci na mulkin mallaka ire-iren namu ɗinnan da sarakunan gargajiya waɗanda su Gwamna Lugga suka naɗa bayan sun rugurguza sarakunan musulunci irin su Sarkin Musulmi Atiku da makamantansu, to babu shakka waɗannan su ne suka ci gaba da raya ayyuka na waɗannan Yahudawa waɗanda suka rene su. Ƙasar Algeria ta shaida kisan malamai, kamar yadda ƙasar Mauritania ita ma ta shaida kisan malamai. Waɗannan ƙasashe, ƙasar Faransa da ta mallake su ta kashe iyakar malaman da ta samu a hannu, sai waɗanda ainihin suka koma suka yi mata biyayya. Ƙasar Libya ma ba nesa take daga gare mu ba, an kashe dukkan wani malami wanda ya umarni da kyakkyawa ya ainihin hana mummuna. A wannan ƙasar tamu shahararren abu ne a inda ainihin Yahudawa suka bi suka kashe sarakunan musulunci gaba ɗaya da malaman musulunci, sai waɗanda suka tsira. Na ƙarshensu su ne suka samu mafaka a jikin ainihin tuddai na garin Bima da ke ainihin cikin jihar Gombe a yau. A can Yahudawa suka ritsa na ƙarshensu, suka zo ainihin suka kashe su. Kaburbukansu suna nan, Allah ya gafarta musu. Don haka ƙasa ta waye gari a yau babu wani mai mulki sai wakilin Gwamna Lugga, yaron sarauniyar Ingila Elizabeth. Babu wani mai mulki sai mai mulkin da gwamnatin gurguzu ta mulkin mallaka ta barbarar yanyawa ta Gwamna Lugga ainihin ta bari a ƙasar. Babu wani malami wanda zai fito ya magana a yau sai ya biyo bayan Sarkin Musulmi Atiku da kisa da ainihin kora da wulakantawa, kamar yadda ya faru ga ainihin sarakunan musulunci na nan ainihin ƙasar Zazzau irin su Sarki Alu Ɗan Sidi. Allah maɗaukakin sarki ya yarda da shi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya tayar da 'yan baya irin su Sarkin Musulmi Alu Ɗan Sidi, waɗanda za su yaƙi miyagun Turawa, waɗanda ba za su yarda su miƙa musu kai su ɗaura musu rawani don su tabbatar musu da kujerar mulki ba. Allah ya kawo musulmi waɗanda za su taimake su wajen samar musu da 'yan baya na gari waɗanda kisa da kora ba za ta firgita su ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.